Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Babban asibiti mafi girma a Gaza inda mutane kusan 50,000 ke samun mafaka na fuskantar tashin bama-bamai, in ji hukumar lafiya ta duniya, kamar yadda babban jami'in diplomasiya Amurka ya sanar. Kuma za ku ji yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman a jiya Juma'a ya yi Allah wadai ga rawar da Isra'ila ke takawa a wannan yaƙi. A Najeriya kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a taron koli na Saudiya da ƙasashen Afirka ya bayyana tabbacin cewa Najeriya a shirye take ta karɓi masu zuba jari. To, ga labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari: babban asibiti mafi girma a Gaza inda mutane kusan 50,000 ke samun mafaka na fuskantar tashin bama-bamai, in ji hukumar lafiya ta duniya. Kamar yadda babban jami'in diplomasiya Amurka ke faɗa, tare da bayyana cewa an kashe Falastinawa da dama. Jami'an Falastinawa sun ce Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a kusa da asibitoci huɗu kenan da kuma wata makaranta a jiya Juma'a, inda suka kashe akalla mutane 22. Harin bam ɗin ya zo ne a daidai lokacin da tsarin kiwon lafiya na yankin ke ƙoƙarin tunkarar dumban mutane da suka jikata ko kuma suka rasa mahallansu a wannan yaƙi da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke bayyana matuƙar damuwa ganin ta yadda dakarun Isra'ila ke kashe fararen hula a wani asibitin Gaza, kakakin sojin Isra'ila Richard Hecht yana mai bayyana wa manema labarai cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da kashe mayaƙan Hamas a duk inda suke. Sabili da haka, idan aka gano cewa suna harbi daga wani asibiti ko wani wuri daban, to shakka babu za su kai hari a wannan wuri ko maɓoyar mayaƙan na Hamas. Yarima mai jiran gado na Saudiya Ben Salman, Muhammad bin Salman kenan, a jiya Juma'a ya yi Allah wadai ga rawar da sojojin Isra'ila ke takawa a wannan yaƙi da suke da ƙungiyar Hamas. Kalaman Yariman na zuwa ne gabanin taron koli na ƙasashen Afirka da ƙasar ta Saudiya. Yarima mai jiran gado Ben Salman ya shaida wa taron koli da shugabannin ƙasashen Afirka cewa mun yi Allah wadai da hare-haren da sojojin Isra'ila suka kaddamar a yankin Zirin Gaza, tare da kaiwa fararen hula hari da kuma ci gaba da keta dokoki na jin kai na ƙasa da ƙasa. Rahotanni daga yankin Zirin Gaza na nuni cewa ƙazamin hari da aka kai a jiya Juma'a ya afkawa asibitoci da wata makaranta inda fararen hula da ke cikin mawuyacin hali a birnin na Gaza suka nemi mafaka daga ƙazamin fada da ya sanya dubban mutane tserewa. Sojojin Isra'ila sun sha zargin ƙungiyar ta Hamas da Falasɗinawa da yin amfani da asibitoci, musamman asibitin Al-Shifa, domin kai hare-hare wurin da a cewarsu ya zama ɓoyar kwamandojin ƙungiyar ta Hamas. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Najeriya, yau Asabar za a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Bayelsa, Imo da kuma Kogi, waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'u a jihohi uku da za su yin zaɓe, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta tabbatar da cewa kuma ta shirya tsaf domin tunkarar waɗannan zaɓuka, duk da cewa ana fargabar tashin hankali a waɗannan wurare. Ana fargabar fuskantar tsaiko a jihohi a wannan jiha kenan, jihar Imo, biyo bayan rufe filin tashi da masaukar jirage da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi sakamakon harin da aka kai wa shugabanta Joe Ajaero kwanakin baya, kamar yadda wannan ƙungiya ta tabbatar. To, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a taron kolin Saudiya da ƙasashen Afirka a Riyadh ya tabbatar wa masu zuba jari zuwa Najeriya cewa jarinsu na nan daram da kam, kuma sabili da haka ya ci gaba da cewa duk da sauye-sauyen da Najeriya ta kama hanya yanzu haka, babu shakku hukumi na a shirye domin taimakawa masu zuba jari da kuma ba su damar gudanar da harkokinsu yadda ta kamata. Shugaban Najeriya mayar da hankali don gani da sabbin sauye-sauye ta fuskar tattalin arziki na baya-bayan nan da gwamnatinsa ta yi da nufin kawar da ɓannatar da kuɗaɗen tallafin man fetur da haɗe da baiwa 'yan kasuwa damar gudanar da harkokinsu. Sai dai mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a a mai taken "Shugaba Tinubu ga masu zuba hannun jari daga Saudiya: Jarinku yana nan lafiya lau", kamar yadda jami'in ya tabbatar. A Kenya, hukumomi Sun kama wani ɗaya daga cikin babban malami da ke gudanar da wa'azi, sai dai kotu a ƙasar, kamar yadda babban alkali a garin Malindi, alkali mai suna Olga Onalo, wanda ya bayyana cewa Paul Mackenzie, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin asiri na ƙasar, da laifin nuna fina-finai ta gidan talabijin ɗinsa mai suna Times ba tare da amincewar hukumar tantance fina-finai ta ƙasar Kenya ba. Sama da watanni 6 kenan Mackenzie mai gudanar da wa'azi ya shiga hannun 'yan sanda tun bayan da aka kama shi a watan Afrilu, biyo bayan gano ɗaruruwan gawakin mutane a kaburbura a wani daji mai girman eka 800 a lardin Kilifi. A yankin Darfur, kimanin mutane 700 ne rahotanni suka ce an kashe a yammacin Darfur bayan arangamar da aka yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun 'yan sa kai na RSF, kamar yadda hukumar kula da bakin haure ta duniya ta fitar. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Cikin labarun da shirin wannan makon ya kunsa akwai halin da asibitoci ke ciki a zirin Gaza bayan da aka shafe sama da wata guda Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai kan Falasɗinawa, waɗanda ya zuwa yanzu akalla 40,000 suka jikkata, baya ga sama da 11,000 da suka rasa rayukansu. Shirin zai kuma leƙa Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin farar hula a Zamfara suka kira taron 'yan jaridu don kokawa kan yadda tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a jihar. A Sudan kuwa, wani kazamin fada da sojojin gwamnati da 'yan tawayen RSF suka gwabza a cikin wannan wata na Nuwamba ya yi sanadin mutuwar kimanin mutane 700, yayin da kuma a gefe guda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin ƙasar ta Sudan fa na ƙara kusantar iyakar makwabciyarta Sudan ta Kudu. Cikin makon da ya ƙare ta bayyana cewar ɓangaren kiwon lafiya a zirin Gaza fa na fuskantar gagarumar barazana a daidai lokacin da alkalima suka nuna cewar akwai kimanin mutane 30,000 da ke fama da mabambantan raunuka a sanadiyar hararen Isra'ila. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Yanzu haka hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO na fafutukar ganin an fitar da mutanen da rashin lafiyar su ta tsananta matuƙa zuwa wasu ƙasashen ƙetare daga Gaza domin ci gaba da jinya. Tuni ƙasashe irin su Masar da Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka amince su karɓi wasu daga cikin waɗannan marasa lafiya da ke cikin mawuyacin hali. Dama dai gabanin barkewar yaƙin na Gaza akwai kimanin mutane 20,000 da ke neman izini daga Isra'ila don fita duba lafiyarsu a kowace shekara, kuma kusan kashi 1 bisa 3 ƙananan yara ne. A bara kaɗai Isra'ila ta amince da kashi 63 cikin 100 na marasa lafiyar da su fice daga Gaza don ƙetare iyaka da zumar duba lafiyarsu. A halin yanzu akwai mutane 350,000 da ke fama da miyagun cututtuka a Gaza da suka hada da ciwon siga da kansa, yayin da ake da mata 50,000 masu juna biyu, kamar da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Wannan dai ya daɗa fito da halin da ɓangaren kiwon lafiya ke ciki ne a Gaza gabanin yaƙin da ya barke a baya-bayan nan, inda babu shakka lamarin ya ƙara ƙazancewa ne a yanzu da ake da ɗimbin majinyata da suka samu raunuka. Jami'an kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun tarin mutane da za su iya mutuwa a Gaza saboda rashin kula da lafiyarsu.
To a yayin da ake ci gaba da caccakar manyan ƙasashe da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya kan gaza ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, a ranar Litinin da ta gabata, shugabannin baki ɗayan hukumomin Majalisar ta Ɗinkin Duniya suka bayyana ɓacin ransu da kuma fusata kan yadda Isra'ila ke ci gaba da halaka fararen hula a zirin na Gaza, waɗanda a jimlace adadinsu ya zarce Falasɗinawa 11,000. Cikin sanarwar da ba kasafai suka saba fitar da irin ta ba, inda suka buƙaci a gaggauta tsagaita wutar yaƙin Isra'ila da Hamas. A wancan lokacin shugabannin hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya 18, ciki har da na UNICEF da kuma WFP, sun ce kusan wata guda kenan ƙasashe sun zira idanu suna kallon lamuran da ke wakana a yankin Falasɗinawa da kuma Isra'ilar, yayin da dubban rayuka ke salwanta, wasu dubun dubatar kuma suke ta gayyara. Kusoshin Majalisar Ɗinkin Duniyar sun bayyana kisan fararen hula a Gaza gami da datsewar ragowar Falasɗinawan yankin samun ruwa da abinci da magunguna da kuma wutar lantarki a matsayin wuce gona da iri wanda ba za a lamunta ba. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ya zuwa yanzu hare-haren bama-bamai sama da 100 Isra'ila ta kai kan asibitoci a zirin Gaza, inda rayukan jami'an lafiya da sauran 'yan agaji masu yawan gaske suka salwanta, cikinsu kuma har da jami'ai 88 na hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira. Alkalman da ma'aikatar lafiyar yankin Gaza ta fitar a baya-bayan nan dai sun nuna cewar Falasɗinawa 11,078 Isra'ila ta kashe tun bayan hare-haren ramuwar gayyar da ta kaddamar kan farmakin da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba, inda suka kashe mutane fiye da 1,400. To a yayin da jiragen yaƙin Isra'ilar ke ci gaba da lugudan wuta ta sama a zirin Gaza, Dakarunta na ƙasa da suka kutsa cikin arewacin yankin na Falasɗinu kuwa na ci gaba da ƙoƙarin murƙushe ƙungiyar Hamas, inda a ranar Alhamis da ta gabata sojojin na Isra'ila da mayaƙan na Hamas suka yi gama gaba da gaba, gumurzun da sai da aka shafe tsawon sa'o'i akalla 10 ana fafatawa cikin sa, kamar yadda za a ji cikin rahoton Michael Kuduson.
Mayaƙan Hamas ɗauke da makaman roka da manya-manyan bindigogi sun fafata da sojojin na Isra'ila ne da ke cikin motocin yaƙi masu silke a yankin arewacin zirin Gaza da baraguzai suka mamaye. Bangarorin biyu sun fafata ta sama da ƙasa, yayin da Isra'ila ke cewa ta gano wata tungar mayaƙan Hamas ta ƙarƙashin ƙasa da suke amfani da ita wajen kitsa ƙaddamar da hari. A cewar Isra'ila, an kashe gwamman mayaƙan Hamas a gumurzun, amma a ɓangaren ta jimillar sojoji 34 kaɗai ta rasa ya zuwa yanzu a cewar ta. A yanzu dai karyayyun bishiyoyi da lalatattun allunan titi da kuma lankwasassun fitilun hanya na cikin abubuwan da ake iya gani a yankin na arewacin Gaza da yaƙi ya daidaita. Isra'ila ta kafa tutocinta kan wasu gine-gine da suke gabar teku arewacin na Gaza. Sannan babu wata alamar motsin ɗan adam a wurin sakamakon yadda yaƙin ya tilastawa dubban ɗaruruwan mutane tserewa. A ɓangare guda, asibitocin zirin Gaza na cikin mawuyacin hali, kama daga rashin wadatattun kayayyakin aiki a daidai lokacin da ɗimbin garwaki ke jibge kan tituna da wasu wurare, baya ga garwakin da aka sanya su makare a cikin motoci masu firinji.
To a yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu kungiyoyi daga jihar Zamfara suka gudanar da taron 'yan jaridu a birnin Abuja, inda suka gabatar da korafi kan abin da suka kira taɓarɓarewar tsaro a jihar, matsalar da suka buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki mataki a kai. Bayan taron ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi jagoransu Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, wanda ya bayani akan dalilin ganawa da 'yan jaridun.
Na farko, mun gana da manema labarai a Abuja ba don komi ba saboda mu tabbatar da ma duniya da halin da Zamfara State take ciki, kuma halin da take ciki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum ana kashe mana mutane, kullum ana ƙone kayayyakin mu, kullum ana ɓaci mana dukiyoyi, ana raping matan mu a Zamfara. Yau wata na 6 zuwa 7 ban tafi Zamfara ba saboda tsoron kada in tafi informer su faɗi ce na zo don a kama ni. So irin waɗannan abubuwa, halin da muka shiga da duk wani ɗan Zamfara ya shiga, shi ne babban damuwar mu, shi ne babban tashin hankalin mu. Shi yasa muka yi kira ga mai girma shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan doka da ta bashi dama cewa a sa state of emergency, domin wannan abu ya wuce wasa, a sa dokar ta ɓaci a ɓangaren security a Zamfara State, domin sojoji su zo su ci gaba da su kama mulki wurin nan, domin su ɗauki mantle na leadership, su tabbatar da sun kakkaɓe duk wani bandit, duk wani ɗan ta'adda sun kakkaɓe shi, domin a zauna lafiya, ɗan Zamfara su zauna lafiya, sannan a dawo da gwamnati. Domin gwamnati shi ne girma shugaban ƙasa ya kamata ya san da cewa gwamnatin nan tashi, 'yan Zamfara sun taka rawar gani, su suka fi kowa ba shi kuri'a, kuma yau ga su ana kashe su, yau ga su ana kama matansu, ana raping ɗin matansu, ana ansa kuɗin fansa, ana ƙone musu gidaje. Don haka dole ne a sa state of emergency, tunda an taɓa yin haka na a Plateau State lokacin Dariye, lokacin Obasanjo, kuma aka yi sanitizing ɗin Plateau State gaba ɗaya, aka gyara, aka tsaftace ta, sannan aka dawo da gwamnati.
Ka ce kai wata 5 baka je ita jihar Zamfara ba, ta yaya ka samu waɗannan bayanai?
Ina da labarai to da bayanai sosai na sahihi, domin ina da 'yan uwa can, ina da iyaye can, ina da ƙanne can, ina da 'ya'ya can, amma ni in tafi in gansu ba zan iya ba, saboda ina tahiya wurin informer za su faɗi su ce ga ni na zo, kuma ina zuwa za a zo a iske ni cikin dare cikin gidana a kama ni, ko a kashe ni, ko a kama ni a nemi kuɗin kansa. Don haka abun ya yi tsanani, duk wani wanda Allah adda riga, wani wanda yake da wani a haske, ba za a bari ya je wurin ya zauna lafiya ba.
To duka lura da cewa wannan abu ba sabo ba ne, an daɗe yana faruwa a Zamfara tun kafin ma tsohuwar gwamnati da ta sauka taku. Ba ku gani za a ce kamar kuna so ku siyasantar da al'amarin ne?
Babu maganar siyasantarwa. Siyasantar da al'amari ma masu siyasantar da shi suna nan suna siyasantar da shi, amma mu abin da muke faɗa gaskiya muke faɗi. Abubuwan sun ishe mu, sun dame mu, kuma tun lokacin da ake wannan kashe-kashe bai yi kamari irin wannan lokaci. Wannan ya riga ya yi kamari. Yanzu kusan in ce Zamfara State gaba ɗaya local government ɗin nan babu inda yake hannun gwamnati, dukkan hannun bandit suke. Mu mun ina tabbatar maka da Maradun hannun bandit take, Ɗan Sadau hannun bandit take, Bukkuyum hannun bandit take, Anka Bandit take. Duk waɗannan local government da suke gani a ƙarƙashin bandit suke, su suke mulki, su suke da iko, su ake kira idan an yi laifi, su ake kira a kai ma shari'a. Don haka tun da har ana ba su shari'a, ana kai musu shari'a suna yi, wannan abu ya fita hannu kuma ya fita hayyaci. Sannan kullum sai ayi abin nan, babu ranar da za a tashi ba a yi ba. Har an fara shiga cikin gari, cikin university ta Gusau, an ɗauki mata kuma ba a yi komi ba. Bayan haka na an kashe mutum 36. Ranar da an kashe mutum 36, ranar nan gwamna ya tafi zuwa Ingila wajen wasan polo. To yana tabbatar maka babu masu iya yi. Don haka dole ne mu nemi a sa dokar ta ɓaci domin a ceto rayukan 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da uwayenmu da suke cikin garin nan.
Tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi kan ƙorafin da suka gabatar dangane da taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. To a Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta gargaɗi 'yan siyasa da su kaucewa zanga-zangar da za ta haifar da tashin hankali sakamakon shari'ar da ake gudanarwa ta zaɓen gwamnan jihar tsakanin jam'iyyun APC da kuma PDP. Wannan gargaɗi ya biyo bayan zanga-zangar da wasu suka fara kafin kaiwa ga yanke hukuncin shari'ar da yanzu haka ke gaban kotun ɗaukar ƙara a birnin Abuja. Comrade Jibrin Bincir ya yi mana tsokaci kan lamarin.
Bisa ga wannan shida da aka yi na Justice Gan, ba ƙungiyar PDP a jihar Plateau. To ko duk wani wanda ya siya zaɓe a sunan PDP ya sa da kamar dependent candidate. Kaga an yi usuli ne tun farko zuwa ga domin su karan kansu sun ki biya ga hukunci na kotu a Najeriya, kuma ka san wannan doka ne mai sanani a Najeriya. Yanzu da aka je aka wannan zaɓe aka shiga aka gabata, mun je ta kotun ɗaukaka karan zaɓe aka ba da zaɓe shari'a kashi biyu. Yanzu an koma kotun ɗaukaka kara wanda tun tana da wannan hukunci cewa jami'ar PDP ba ta da shugabanni a jihar Plateau, saboda haka ba ita jihar Plateau. Abu ne mai sauƙi, yau wannan kotu ɗaukaka kara ta koma ne baya abin da ta yi bara. Ta ce ba ku biya wa hukuncin kotu da take kanku ba. Kuma kowa ya sani dokan kasa ne, ba za ka kiyaye ta, dole sai ka bi wannan hukuncin. Duk wannan gardi da ake cewa mu mun gaya magoya baya musu kwanta da hankali. Duk wannan zanga-zanga da rudu da ake yi bai biyan buƙata. Koma ku yi gyara inda kuka san cewa kuna da laifi. A gama da tsakanin su da juna. Mu ba ruwanmu, da mu da sun tuwa kawai muka yi a ciki.
Wato Kana nufin cewa magoya bayan ku ba sa cikin masu yin zanga-zanga a nan jihar Plateau yanzu haka?
yake doka ne. Ba. Kuma Allah yana ba mu cin nasara mu zanga-zanga na mai Malam Bashir. Ai duk mutumin da yake tare da nasara a duniya ai baya tada hankali. Ba ruwanmu da wannan, kuma ga magoya ba mu kowa ya kwantar da hankalin shi, shugabanci Allah ke badawa, ba wani tada hankali. Doka ne na kasa. Baka kiyaye ba dole a maka wannan hukunci.
To mai sauraro, kana tare da shirin mu zagaye duniya ne fa daga nan sashin Hausa na RFI. Shirin da zaka iya sake sauraron sa ko ma ka iya sauke shi a wayarka ta hannu ko kuma kwamfuta ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr ko kuma ka yi amfani da manhajarmu ta RFI Pure Radio. To yanzu kuma shirin zai dora da leƙawa jamhuriyar Nijar, inda wani kawancen ƙungiyoyin fararen hula da ake kira da Movement Afrique Sans Frontières, wanda ya ƙunshi ƙasashe 15, ya shirya taron gangami gami da zaman dirshan a gaban ginin ofishin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato sai da yawo, da ke birnin Yamai. Shugaban kawancen Metir Lalwanu Abdurrahman ya ce sun gudanar da zaman dirshan ɗin ne domin neman ECOWAS ta cire baki ɗayan takunkuman da ta kakaba wa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar.
Mun yi haɗin gwiwa nan na al'umma ƙasar yawo duka gaba ɗaya don saboda shugabannin ƙasashen mu su san takunkumin da suka sa ma Nijar ba 'yan Nijar ne kaɗai suke wahala a kai ba. Sauran 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma cikin ECOWAS dukansu ne suke wahala. Kuma abin da ake ciki, ƙasashen da suka sa wannan takunkumi, musamman inda ya tsauri ya tsakaninmu ne da Najeriya da Benin. Don haka ne aka yi wannan yunkurin don saboda su ma da suka sa wannan takunkumi, to kamar ma ya zamanto ƙasashensu sun yi wahala dangance da mu da muke wahala. In kun ɗauka kun gani, duka kasuwanci da ake yi ana safartawa tsakanin Najeriya da Benin, ainihi yawan wanda suke wannan hulɗar kasuwanci mutanen Nijar ne. Ainihi kaya da suke shigowa bakin teku waɗanda Nijar take oda su tana amfani da su ta hanyar Benin ne suke shigowa. Kun ga yau kuma duk abin gashi nan ya tsinke. To daga ciki dai mun kawo wannan maganganu inda muke yunkurin ganin an ɗage wannan takunkumin don saboda a kan gaskiya ya yanke zumunci kuma ya yanke sadarwa tsakaninmu da wannan ƙasashen.
To.
To duk dai kan juyin mulkin na jamhuriyar Nijar a farkon makon da ya ƙare, lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka buƙaci kotun ƙasashen yammacin Afirka da ke Abuja da ta bayar da umarnin mayar da shi kan mukaminsa, inda suka bayyana tsare Bazoum ɗin a matsayin tauye hakkinsa. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Shari'ar ta biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa zababben shugaban a ranar.